Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Sarayya Gwaram. Haka ya tafi ƙasar Ingila ya bar Jawad da hannun Hajiya. Kuka babu irin wanda Sa'a ta yi ba. Don kuwa tafiyar sai ta sake dagula mata lissafi. Sati guda ba ta zuwa ko makaranta, har ta kai tausayinta sosai inda take yi, saboda ta gane sosai iya ta yi nadama. Amma Muktar ya rufe ƙofar sulhu, duk da har a lokacin bata kullace shi ba. Zainab Ma'aji da ta kammala karatunta na bautar ƙasa, ita take ta jelan zuwa tana jinya haɗi da ban baki, har ta fara samun sauƙin jiki da na zuciya. A wani lokacin Sa'ada ta gane ba ta da ƙawa da amana irin Zainab, domin ta nuna mata ƙauna ta gaskiya. Ta tsaya mata a lokacin da ta shiga tsokin rayuwa, yayin da su Halima da Safina har yanzu da ta shafe watanni masu yawa a gida ba su waiwaye ta ba. Hakanan ko a gurbin makaranta ba su taɓa jajanta ba. Don tana yawan tambayar Zainab ko ta ga sun neme ta, amsar dai ita ce ba sa yi. Ganin MK ya bar ƙasa ya sa Bafa amincewa da shawarar Sumayya da ta bayar kan a sayar da kayan fanica ɗin sa'a. A wancan lokacin kin amincewa ya yi, yana tunanin ko Allah zai sa su daidaita kansu, sannan kuma ai ba su suka yi kayan ba. TV da freezer kawai suka bari, sai set ɗin gado ɗaya da katifarsa. Aka haɗa kan kuɗi aka je can ƙauyen Alu gaban unguwa uku aka sai filaye a jere guda biyu. Bayan ta sayar da zoben ta ɗaya aka cire kuɗin, tunda ba kamar yanzu ba ne da komai yayi tsada. Shekaru 3 zuwa wannan lokaci komai ya lafa wa Sa'ada. Sai dai damuwar zuci wadda ƙarfin imani ke sawa a yi harka sosai har a ga kamar mutum ba shi da damuwa. Sau ɗaya MK ya zo ya yi sati 3 ya koma. Ta kammala karatunta na diploma, ta yi jarrabawar DE don ɗorawa da karatun digiri a jami'ar Bayero. Duk da Baffa bai sani ba, jira kawai suke a samu admission ɗin sai a san yadda za a bullo masa. Har yanzu kuma MK nake ɗawainiya da ita, duk da ba kasafai ma suke waya ba, don har yanzu ta ƙi riƙe waya samsam, amma duk ƙarshen wata za ta ji alert na kuɗi a wayar inna, tunda da layin ta buɗe ko mantawa baya yi. Hakanan duk ƙarshen wata Hajiya ke kawo mata Jawad da kanta yayi mata kwanaki 2. Idan ko aka yi hutu gaba ɗaya a gurin uwarsa yake yin sa. Babu wata wahala ta samu admission a BUK, kasancewar ta dage ta fito da sakamako mai kyau a diplomar ta. Hakanan JAMB ɗinta ma ta yi kyau sosai. Wannan karan san Baffa bai turje ba saboda ya yadda a nitsa take. Sannan idan ba makaranta ba ko ƙofar gida ba ta fita. Hakanan idan an tashi ba ta tsayawa ko ina, gida take nufowa. Hanyar ta ɗaya tamkar tururuwa, sai dai a ranar da za ta fara zuwa jami'ar Bayero a tsakar gida a gaban Inna Baffa ya ce, "Iya, kina karatun nan dai ba don ina so ba, na so a ce daga gidan mijinki kike yi. Amma na yarda ki yi domin na gamsu alfanunsa na da yawa a rayuwarki da dukkan wanda ya shafe ki. Ina fatan yadda na barki kike karatun nan ba dan na so ba, sai dan rayuwarki ta inganta. Ni ma wata rana za ki yi min abin da nake so ko da ba kya so. Sai dai kin san ba zan miki sanadin shiga wahalar rayuwa ba." Kai tsaye ta ce, "Insha Allahu Baffa, ba na fatan na fifita san raina a kanka, ba na fatan ranar da zaka ce na yi wani abu na bijire maka." Ya dinga yi mata addu'ar samun nasara a dukkan al'amuranta. Babu abin da ke gabanta a yanzu sai karatunta, ba ta sauraron kowa, haka nan ba ta da kowa saboda ta ga illar ƙawance. Tsakaninta da abokanan karatunta gaisuwa da tattaunawa idan ba a fahimta ba, amma babu ƙawance. Ta riga da ta fita harkar ƙawance. Duk da dai tana da ƙawar arziki wato Zainab Maji, sai dai bata san wace ce za ta sake zame mata kamar Zainab ɗin ba, wadda a da a raina Zainab ɗin take yi, tana mata kallon bagidajiya, ashe ita ce bagidajiyar bata fahimta ba, sai da komai ya kubuce mata. Ta fara karatunta daga aji 2 a Jami'ar Bayero, duk dai a fannin shari'a, don haka a all site take lectures ɗinta. Second semester a year 3 ɗinta MK ya kammala karatunsa. Sai dai jami'ar da ya je ɗin ta riƙe shi tsawon shekaru 2 inda zai koyar da masu digiri na farko. Ya dawo gida ya yi hutun wata guda tunda sau ɗaya ya zo Najeriya. Zuwa wannan lokacin MK ya murje ya goge, fatarsa ta goge, farinsa ya sake fitowa. Gaba ɗaya ya canja, ilimi da gayu sun sake kama shi. ‘Yan mata sai kai masa cafa suke yi, tun daga kan ɗalibansa har abokanan karatunsa, baƙaƙe da fararen fata. Haka nan a gida Najeriya ma bai huta da ‘yan mata ba masu kutse cikin shafukansa na yanar gizo. Al'amarin mata ya tsorata shi, wadda ya so sanda bai san iyakacinsa ba. Ta sa tsoron mata ya shiga zuciyarsa. Gaba ɗaya wahalar da ya sha a soyayya ta fi daɗinta yawa, shi yasa ya juya wa soyayyar baya. Tsawon shekaru 4 haka yake gudanar da rayuwarsa, sai soyayyar Sa'ada da ke makale a ƙasar ransa. Da Farida kawai yake ɗan gaisawa sama-sama saboda nauyinta da yake ji, wadda a yanzu ta kammala karatunta tana aiki da asibitin Nasarawa. Har gida ya zo ya gaida Baffa tare da tsarabar yadi da turare da kayan shayi masu yawa.
Sosai suka yi ta hira, haka nan ya shiga ya gaida Inna, ita ma da tata tsarabar. Ta dawo daga makaranta sanye cikin hijabinta kamar kullum, suka yi kicibis da shi ya fito daga gidansu. Jawad ya kawo, tunda ya zo ba su haɗu ba, a dalilin kullum tana makaranta. Yana son ganin ta amma ya rasa yadda zai yi, tunda har ya zuwa wannan lokacin ta ƙi ta riƙe waya. A zaure suka gaisa, ya lura da yadda ta samu ci gaba a nutsuwarta. Haka nan da alamun ilimi ya fara bin komai nata. Kawai yadda ta kankance ta sake zama 'yar ƙarama ne ya bashi mamaki. Babu alamun kwalliya a tare da ita, amma fes take ba ta da makusa. Ta kalle shi ta ce, "Malam, ka canja, ka sake girma. Idan ka shiga cikin Turawa ai sajewa za ku yi ko?" Dariya yayi bai ce komai ba, ya sake kallon ta ya ce, "Ke kuma kin zama 'yar ƙarama tamkar ba ke ce uwar Jawad ba." Ta yi ƙasa da kanta bata ce komai ba, amma a ranta ta san rashin sa ne dalilin, tunda kullum zuciyarta babu daɗi. A ɓangaren Hajiya kuwa faɗi take, "Ba fa za ka koma wannan ƙasar da sunan aiki ba, ka yi ta zama babu aure kenan, mu ma nan ƙasar ai ana buƙatar irin ku." Hajiya ke ta faɗin haka yayin da MK ya yi shiru, ita kuma so take yi ya mayar da matarsa ko sati guda ne su yi tare sai ya yi tafiyarsa, tunda ba zai yi ta bar karatunta ba. Amma tana fara maganar ya haɗe fuska iya fuska, jikinta ne ya yi sanyi. Daga ƙarshe ma sai ga Alhaji Isa ya zo mata da maganar ai ya sami yarinyar da zai aura. Za a ɗaura auren ne kafin ya tafi, daga baya kuma za ta bi shi idan Jawad ya samu visa. Girman Alhaji Isa ya hana Hajiya cewa komai saboda kawai kar ta nuna masa iyaka akan ɗan amininsa, wanda tunda mai gidan nasu ya kwanta dama Alhaji Isa bai taɓa juya masa baya ba, yana tsaye akan al'amarinsu da na 'ya'yansu. Bakin ciki a zuciyar Hajiya tamkar ta fashe, kan dole Alhaji Isa ya haƙurƙurtar da ita tare da nuna mata aure kaddara da kuma rabo ne. Shi kansa Muktar ɗin har ya dira a ƙasar bai san zai yi aure ba. Al'amarin ya faru ne da ya samu labarin rashin lafiyar Farida a bakin aminiyarta Rukayya Mustapha. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je asibitin da take kwance da niyyar duba ta. Ai kuwa mahaifinta yana asibitin suka gaisa. Farida ta gabatar masa da shi da cewa, "Dadi, yau ga Uncle Muktar a gabanka." Ai kuwa buɗar bakin Dadi sai cewa yayi, "Madalla da Muktar, ganin ka a yau kaɗai na ji ka shiga raina kamar yadda ka shiga ka kwanta a zuciyar ɗiyata. Na gode da alherinka, ka turo min waliyanka kaji, na baka auren Farida ba tare da neman komai daga gurinka ba." Daga Farida har MK abin ya zo musu tamkar saukar aradu. Barin ma MK da ya ji tamkar mummunar kaddara ce ta kawo shi asibitin. Ba dan baya son Farida ba, sai dan bai shirya aure a yanzu ba, bai shirya aurenta ba. A yanzu da ya gama sanin kansa ya fahimci mata masu duhu sun fi burge shi fiye da farare kal, yana jin tsoron kar ya kasa yi mata adalci tunda ya san ba ƙaramin so take yi masa ba. Cikin hikima irin ta manya Alhaji Nasir ya tasa MK a gaba ya bashi lambar Alhaji Isa a matsayin babansa. Don su Baba Umaru sama-sama suke yi da shi a dalilin sakin da ya yi wa Sa'a, sun kuma lashe takobin matuƙar ba Sa'a zai dawo da ita ba, ba za su sake nema masa aure ya kunyata su ba. Cikin cire girman kai mahaifin Farida ya gaisa da Alhaji Isa ya zarce da cewa, "Yaronka na bawa matar aure, amma na ga tsoron tunkarar ku yake yi da maganar, shi yasa ni na gabatar maka da maganar. Na faɗa maka cewar nutsuwar ɗanka ce ta sa na bashi kyautar ‘yata mafi soyuwa a gare ni, da fatan zaka karɓa masa. Matuƙar mutum ya san dattako, wa za a yi wa haka ya ce ba zai karɓa ba?" Jikin Alhaji Isa ne ya mutu maras, kyautar ɗan mutum babu mahalukin da za a bawa ya tankwabar, ya ce, "Mun gode sosai, zan zo insha Allah da kaina na karɓa masa sannan kuma na yi godiya." Washigar Alhaji Isa da MK suka tarar da babban Sa'a suka yi masa bayanin halin da ake ciki. Idan ya ce bai ji rashin daɗi ba to ya yi ƙarya. Idan ya ce bai so iya ce za ta koma ɗakinsa ba ya yi ƙarya. Haka nan idan ya ce mahaifin Farida ya san ciwon kansa nan ma bai yi ƙarya ba. Amma ko kaɗan ya rama wa MK kaɗan a cikin alherin da tun da ya san shi yake yi masa baya gajiya. Har yau ya sa su cewa, "Madalla, jibin idan za ku tafi ku biyo ku ɗauke ni, da ni za a je neman aure tare da godiya. Ina fatan alheri da fatan ta kasance abokiyar arzikinka." Kafin jibin kuwa sai da Baffa ya siyar da guda cikin filayen nan wanda kuɗin ya zarta kuɗin duka biyun a lokacin da aka siya. Sosai gurin ya yi daraja a dalilin ana ta gine-gine. 330,000 aka siyar. Da daddare ya kira MK ya danka masa 200,000 akan ya bawa Alhaji Isa dan a kai gidan su Farida. Kunya ce ta kama MK ya ƙi karɓa. Ai kuwa Baffa ya rantse ya karɓa. Ya ce, "Sai dai idan rainawa ka yi ko kuma kana ganin ba ni da arzikin da zan yi maka alkhairi ne." Da sauri MK ya duka ya sa hannu ya karɓa yana cewa, "Haba Baffa, mahaifina ne kawai suka yi min alheri sama da kai. Har yau kuma ban ga dattijon arziki sama da kai a idona ba. Gani nai kamar na ɗora maka nauyi mai yawa Baffa, ina roƙon na raba biyu na ɗauki rabi."
Duka na baka motari, sadaki ne, haka nake so ka bayar don su san iyayenka sun san alheri. Duk da sun ce ba sa buƙatar komai daga gare mu, amma dole ne ka ba da sadaki. Burina a ce na biya maka fiye da haka. Ba na son Alhaji Isa ya gane ni ne na ba da kuɗin, shi yasa na baka a hannunka. Da sai mun je zan bayar, sannan shine wakilinka, dole shine mai bayarwa. Zuciyar MK ta karye, yayi ƙasa da kansa yana jin hawa yana shirin zubo masa. Haka kuwa da Bafa aka kai kuɗin auren MK, aka sa ɗaurin aure sati mai zuwa, tunda ba tarewa za ta yi ba sai sun dawo can Ingila za su tafi. Har zuciyar Alhaji Isa yake jin rashin daɗi, har jinyar kwana 2 yayi a dalilin kunyar Malam Basiru da takaicin Muktar. Haka kuma MK da yake jin tamkar ƙasa ta tsage ya shige don tsananin kunyar Baffa. Murna wurin Farida tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ta gode wa Allah, ta gode wa mahaifinta. Ashe da gaske yake yi da ya ce sai inda ƙarfinsa ya ƙare wurin nemo mata farin cikinta. Ta tuno lokacin da MK ya auri Sa'a, irin kukan da ta yi ƙirjin mahaifinta yana lallashinta da kalmomi masu daɗi, tare da alƙawarin matuƙar yana raye sai ta auri wanda ya fi Muktar ko kuma shi Muktar ɗin da kansa. A wancan lokacin bata gaskata hakan ba, kawai ta ɗauka saboda ya kwantar mata da hankali ne. Wa yake da uba irin nawa? Ta furta a fili, hawaye na ziraro mata, wanda ta tabbatar su ne na ƙarshe akan rashin masoyi. Sa'a kuwa bata san me yake faruwa ba har sai da auren ya rage kwanaki 3. Zainab ta gano Musa group, da farko bata gaskata ba, amma da yake Rukayya Mustapha aminiyar Faridan ce, suna ɗan gaisawa da Zainab sama-sama tunda duk classmate ne. A nan ne ta tabbatar jibi Uncle MK Bichi zai angwance da Farida. Hankalin Zainab ne ya kasa kwanciya. A gigice ta tafi gidan su Sa'a, amma da ta lura Sa'a da bata san me ke faruwa ba, sai ta fasa faɗa mata, don kuwa bai kamata a ce a bakinta aminiyar tata za ta ji wannan bakin labarin ba. Ta san da tana da waya da tuni ta ji. Bafa da kansa ya faɗa wa Inna da iya auren MK, ba Sa'a kawai ba, hatta Inna kuka ta fashe da shi, musamman da ya tabbatar musu ya siyar da fili ɗaya daga cikin filayen Sa'a ya biya wa MK sadakin aure. Sosai suka tayar masa da hankalinsa domin irin kukan da suke tamkar an ce Sumayya ta yi mutuwar faji'a ne. Har cikin ran Inna take jin wani irin azababben kishi na ratsa ta, bata san kishi ba sai a ranar, tunda ta wanzu ita kaɗai ce a wurin mijinta. A kuma ranar ne ta fara jin tsanar MK irin wadda bata yi zaton za ta yi masa ba. Kuka na fitar hankali Sa'ada take yi, ƙarshe ta dinga kelaya amai ta hanci ta baki. Hankalin Inna da Bafa ba ƙaramin tashi yayi ba. Ranar Inna a wurin Sa'ada ta kwana, karan farko da ta bar mijinta shi shi kaɗai alhalin suna gida ɗaya. Sosai Inna take jin takaicin Bafaranta, idan ba zai yi kishin yarsa ba, menene zai siyar mata da kadarar ta ya bawa tsohon mijinta kuɗi don yayi aure? Babbar damuwar ta ba wai rashi ne yasa aka yi hakan ba, kawai don ya nuna wa duniya har da shi a cikin masu musgunawa farin cikin iya. Washe gari da rashin kuzari ainihin iya ta tashi, babban damuwar ta shine ta ga MK. Ganin Inna ta shiga wanka yasa ta ɗauko wayar ta kira layinsa, tana wasuwasi ko an rufe layin. Ai kuwa bugu ɗaya ya shiga, da sauri ya ɗaga, zuciyarsa tana bugawa. Malam, ina son ganin ka, ya za a yi? Yadda ya ji muryar ta da yadda ta yi maganar ya san zancen aurensa ya same ta. Ki saurare ni, zan zo nan da awa guda. Ni dai mu haɗu gidan ƙarfi kawai. Ok, yanzu haka ina gidan, sai kin iso, ina jiran ki. Ya ajiye wayar, Mahmud na fitowa daga kicin, ɗauke da ruwan roba da tambulan guda biyu. Ya dire wa MK yana ta faman cin magani. Ko abincin da suka gama ci, a haka suka ci shi tamkar kurame, a dalilin fushin da Mahmud yake yi da auren da MK zai yi nan da kwanaki 2. MK ya kalli Mahmud ya ce, ƙarfi, ka daina wannan tumbatsar, kwanaki kalilan suka rage min na bar maka ƙasar ka huta da ganina. Cike da rauni ya yi maganar, hakan ya sa Mahmud ya sassauta ya ce, MK, tunda ka amince za ka auri yarinyar nan, to ka haɗa su da Sa'ada, wallahi kai take jira. Ko me ta yi maka ai ka hukunta ta, shekaru 4 ba wata 4 ba ne, ba kuma sati 4 ba ne. Ni kaina na taya ka jin kunyar Baffa, wallahi tallahi ƙarfin hali kawai yake yi akan lamarin ku, shine ya haifi Sa'ada, alkunyar da yake yi fa ta kai geji. Kallo ɗaya zaka yi wa MK ka gane kalamin Mahmud ya sanyaya masa jiki ƙwarai da gaske, amma baya jin zai iya yin wannan al'amarin. Ya kalle shi ya ce, Mahmud, na daɗe da gane bani da kirki, ni da kaina zaluntar kaina nake yi, saboda wallahi har ya zuwa yau ban huta da kewarta ba, ban daina jin cewar na tafka asarar rashin ta ba. Ina son na rayu da ita, amma tsoronta nake ji, ko ayyanawa na yi a zuciyata ya kamata na bata wata damar, sai na shiga ruɗu da tashin hankali.
Yayi shiru yana sakin ajiyar zuciya, ya ɗora da cewa wataƙila wannan na cikin ƙaddarata na rayu a duniya ba da wadda nake so ba alhalin tana raye. Mahmud ya rasa abin cewa, tausayinsa a yake ji sosai, amma yanzu har Muktar ɗin ma tausayi yake bashi. Ya tabbatar a matuƙar takure yake da ƙaddarar da ta faɗo masa na auren Farida bagatatan. Suna cikin haka yayan Mahmud ya kira shi a waya, da sauri ya miƙe yana cewa yau tawa ta same ni wurin Awwal, sai da yi ta gargaɗi na kar na bar shi yana jira na. Makullin mota ya ɗauka da sauri akan center table ɗin da ke tsakiyar falon. Ya kalli MK da ke kishingiɗe bai da niyyar tashi ya ce, ko na je na dawo? Kai kawai MK ya iya ɗagawa a dalilin mutuwar jiki saboda yadda al'amarin Sa'ada ke damunsa. A hanzarce Mahmud ya fita yana faɗin saboda gidan ba kowa ya sa ka yarda zaka zauna ko da yake matar Mahmud ɗin sun je Kaduna bikin cousin sister ɗinta, sai jibi za su dawo. Mahmud na fita ƙofar gidan inda ya ajiye motarsa, bai shiga da ita cikin gidan ba saboda ya san ba wani jimawa za su yi ba. Kawai sai ganin Sa'ada ya yi tana ba wa mai adaidaita sahun da ya kawo ta kuɗinsa. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita yana mata barka da zuwa. Yana jin wani irin yanayin da ya ganta a ciki, alamun rashin lafiya da rashin kwanciyar hankali baro-baro a jikinta. Ba don ƙarfin dangantakarsa da MK ba, da ya aure yarinyar nan ko ya huta da motsawar da zuciyarsa ke yi duk lokacin da zai ganta. Gaskiya so masifa ne. Madalla da mutanen da suka sadaukar da soyayyarsu don halacci, aminci da kuma maslaha. Suka gaisa ta tambayi iyalinsa. Har zai ce matarsa ba ta gidan sai kuma ya yi shiru, ya ce ki shiga zan je na dawo. Ya dinga addu'a da fatan sulhu a tsakaninta da MK. Tana shiga kai tsaye ɓangaren matar gidan ta dosa, ta dinga nokin jim kaɗan MK ya leƙo daga ɓangaren mai gidan yana cewa iso nan, ba ta nan matar gidan. Ta shiga falon da sallama ta gaishe shi sai kuma ta kasa magana. Sun jima a zaune suna sake-sake a zuci. MK ne ya katse shirin ta hanyar faɗin ina jin ki, kin ce za mu yi magana. Malam, da gaske aure za ka yi? Zuciyarsa ce ta buga, mamaki ne ya kama shi na yadda ya ji fargaba ta kama shi saboda yadda ta yi tambayar muryar ta na rawa, ya kasa koda motsi. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa da gaskiya auren zai yi. Hawaye ne ya balle mata ta ce na shirya faɗa maka gaskiya. Ya ce ina sauraron ki, wane ne ya baki kayayyakin nan? Cikin kulawa mai yawa ta ce Khalil ne ya bani agogo da rigunan Jawad tsarabar Egypt. Shine ita kuma Halima ta ce ya bar agogon ya siya min waya. Shine kuma maimakon ya bar agogon sai ya haɗo min har da wayar. Ransa ne yayi matuƙar ɓaci tamkar yanzu abin ya faru, ya fesar da iskar ɓacin rai ya ce ta hannun wa saƙon ya same ki? Da kukanta ta ce wallahi Safina da Halima ne suka kawo min, wannan ita ce gaskiyar magana, ban munafince ka ba. Idansa ne ya kaɗa yayi jajar dan tsananin kishi ya ce munafunci kuma na nawa sa'a? Ni dai kafin ki yi hakan wallahi ban taɓa tunanin za ki yi min wannan munafuncin da aure na akan ki ba. Kukan Sa'ada ne ya ƙara ta ce tsautsayi ne, ban taɓa yin hakan ba wallahi, ko a lokacin da kayan suka zo sai da na ce tsoron kar ka gani nake yi ba zan karɓa ba. Ransa ne ya sake raɓan ya ɓaci a tunzare ya ce amma da suka faɗa miki ni ɗan banza ko sai kika karɓa, musamman da suka nuna miki idan na rabu da ke ga wanda ya fi ni ƙuruciya da kuɗi yana son ki ko? Ganin yanayinsa ya sake tada hankalin iya saboda rikici ne zalla a idanuwansa irin wanda bata taɓa gani a tare da shi ba. Da sauri ta ce wallahi malam, sai kuma ta yi shiru sakamakon hararar da ya watsa mata ya ce idan kika ƙaryata ni wallahi zan miki duka, don haka ki kiyaye ni. Shiru ta yi sai kuka kawai take yi wanda MK har cikin zuciyarsa yake jin kukan nata. Ya yi shiru yana sauraron kukan sai ya dinga jin ashe har da kukan a cikin abubuwan da yake kewarsa a tare da ita. Tana rerawa yana tuna lokacin take tusa shi a gaba tana masa kukan iya shege ko na shagwaba. Tsawon mintuna 5 kafin ya yi ƙarfin halin cewa kinga idan iyakacin maganar kenan tashi ki tafi tunda kuka kika zo ki yi min. Ta shiga goge fuskar ta kafin ta yi ƙarfin halin haɗiye kukan ta ce kai ne kace duk lokacin da na shirya faɗa maka gaskiya to zaka saurare ni. Ya zakuɗo ya ce eh na faɗi haka, amma ai ke yanzu ban san gaskiyar ki ba, sau nawa kika canja min baki, da me zan dogara da ke na gamsu? Ta zube a gabansa har gwiwoyinta ta ce billahi lazimu iyakar gaskiyar kenan, Ubangiji shine shaidata. Yayi shiru bai ce komai ba illa fama da yake da zafin zuciya. Cikin rawar murya ta ce ina haɗa ka da girman Allah da ma'aiki ka yafe min, ka mayar da auren mu gobe kafin a ɗaura da wata jibi. Na yarda na amince ka yi auren har ma ka tafi da ita.
Ni ka bar ni a nan zan jira ka, na ci gaba da amsa sunan matarka shine kawai kwanciyar hankalina. Wallahi tun daga ranar da ka sake ni malam, har yau ban sake yin barci da ido biyu ba. Me yasa ba za ka gasgata ni ba? Sa'a, ta yaya zan gasgata ki alhali ke baki gasgata kanki ba? Ke ce kika janyo komai, ke ce kika cusa min rashin aminci game da al'amarinki. Murya na rawa ta ce, baka aminta da ni ba fa kace. Kai tsaye ya amsa da ƙwarai da gaske Sa'adatu, menene alakar ki da Khalil da zai baki agogon gold? Kin tattauna da ƙawayenki na kasa siya miki wayar da kike so. Ke kika san tsiyar da kuka yi ya mallaka miki kayayyaki masu daraja, tamkar ke ɗin ‘yantacciyar mace ce. Ta rushe masa da kuka tare da riƙo ƙafarsa ya ƙwace da sauri. Ta ce, kar ka zarge ni da abin da baka da tabbaci, kar ɓacin rai ya sa ka ɗaura wa kanka zunubin da ba za ka iya ɗaukarsa ba. Miƙewa ya da sauri a fusace ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, ke kika haska min ƙofofin zargin ai, akan wani dalili zai baki agogon gold da waya mai tsadar gaske? Murya a dakushe saboda kuka ta ce, English gold ne malam, bai kai darajar Dubai gold ko Saudi ba, amma dai mai daraja ne ko? Tunda a lokacin ai ba zan iya siya miki ba. Bayan haka ma me ya hana ki buɗe min wayar? Me kuka aikata da ba kya so na gani? Ha'inta ta kawai kike yi Sa'adatu. Dama an ce yanzu mata ta waya ma suna tura tsirecin su ga shedanin maza wanda ba san darajar mace da kuma aure ba. Bare wannan dan iskan yaran da ban da tabbacin aure ne ya kawo shi duniya. Yayi shiru saboda yadda kirjinsa ke masa ciwo. Ido Sa'ada ta zuba masa. Ta jima tana kallon sa, tana jin wani irin jarumta na shigarta. Ido cikin ido ta ce, wannan dalilin ne yasa ka kasa yi min afuwa, ka kasa kallon nadama ta, ka kasa yi min alfarmar ci gaba da zama da matarka da kuma rayuwa tare da Jawad? Ba ja in ja ya sake cewa, ƙwarai da gaske, ai dama na taɓa faɗa miki ba zan sake yi miki uzuri akan ɗan iskan yaron nan ba. Ashe a lokacin ma abin naku da tsafta. Ya zarce da faɗin, dama yanzu an fi lalata da matan aure saboda komai aka kwaso kai tsaye za a liƙa wa mijinta. Ya yi ta wahala da abin da ba nasa ba, ko a yi ta yi masa sharin matarsa hankali kwance, tunda darajar aure ya bata dukkan kariya daga jifan da za a taɓa mutuncinta da na ahalinta. Wani irin abu ne mai tsananin nauyi ya tokare a wuya da zuciyar Sa'ada. Hawaye mai zafi ya balle mata, ta miƙe tsaye ta sake zuba masa ido ta ce, na gode da dukkan ɗawainiyar da kai da ni har zuwa yau. Ina yi maka fatan alkhairi a sabon aurenka. Ina fatan kowace ce ta kasance abokiyar arzikinka ce. Kuka ne ya nemi suɓuce mata, amma ta sa dukkan dauriya ta danne shi. Ta yi shiru na ɗan sakwanni 10 sannan ta ɗora da faɗin, a yau na tabbatar komawa ta gare ka ba alkhairi ba ne, domin cikin shekaru 4 ba 'yan watanni kullum a cikin sallar dare nake, babu abin da nake roƙon Ubangiji sai ya ƙaddara ka mayar da aurenmu. Duk satin duniya sai na yi azumi biyu, idan na zo buɗe baki babu abin da nake roƙo irin na koma ɗakinka. A nan ne kuma sai kuka ya fi ƙarfinta, ya ƙwace mata sosai, haka da sun koyar da kanta ƙasa tana kuka, a zuciya kuma ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil take yi. Ai kuwa haka ta samu sassauci. Yana tsaye yana kallonta, yana jin tamkar ya sa ruwa da omo ya goge tsatsar da ta yi wa zuciyarsa, amma ya kasa, ya tabbatar kishi ne ya rufe masa ido. Fasa wayar nan da ta yi yana zargin abubuwa da dama. Kanta na ƙasa ta buɗe murya ta ce, na yarda da kalaman da kake cewa mukan so abu alhalin sharri ne, haka nan muna ƙin abu kuma alheri ne. Na gamsu sosai tunda dai ka tabbatar kai ne mutum na farko da ya fara sani na, amma ka kasa kobatar da ni daga sake-saken zuciya da na shaiɗan. Idan ta a soye ta ce, shin ka gamsu Jawad ɗanka ne? Ko kuwa kana tantamar liƙa maka na yi kake ta wahala da shi alhalin ba jininka ba ne? Da rawar jiki ya damfare ta, ba zato ya ji ya faskawa bakin tamari mai zafin gaske har sai da jini ya fara fitowa, tabbacin ya fasa mata shi. Cikin gajiyawa da neman sulhu ta ce, wannan shine kawaicin da zan yi maka na ƙarshe akan ɗaga min hannu da kake yi, kuma dole na tambaye ka, idan shi ma a ballagazancin da ha'incin na samo shi sai ka kawo min ɗana, ni zan cike masa gurbin uba, tunda dama ai mutum baya rasa uwa sai dai uba, to ka bani shi kawai dan ba ɗanka ba ne nawa ne. Kallanta kawai yake da matsanancin mamaki. Can ya numfasa ya ce, ashe kaifin harshenki yana nan, ashe rainin arzikinki yana nan fal a zuciyarki, no wonder na kasa yarda daga sakin canja. Yanzu na tabbatar da na mayar da ke idan kika watsake zaki ɗora da ɗiban albarkar da kika saba. Yana rufe baki ta ce, ni iya basira a dogogel. Idan ka mayar da ni ban yafe maka ba, ko da gwal aka yi ka na barka har abada. Ai da tun farko na san kallon fasika kake min, wallahi baka isa na bi ka ba. Wallahi Muktar, ko zaman mota bana fatan ya sake haɗa mu balle zaman aure. Idan har ni diyar Malam Basiru da Malama Salamatu ce, na barka har abada. Ko kai ne autan maza, idan kuma ban aikata abin da ka jefe ni da shi ba, to na yafe maka. Idan kuma na aikata, Ubangiji ya bayyana ni na kunyata na kuma tozarta a idon duniya. Ta juya ta fita, sai ta je bakin Ƙofar barin falon ta juyo suka haɗa ido, tunda kallonta kawai yake yi ta ce, "Ka manta ka san ni, domin kuwa daga yau ni ma na rufe shafinka. Sannan hidimar da kake yi da ni ta makaranta ka dakatar da ita, bana so, bana buƙatar komai daga gare ka. Idan kuma har na ji alert ɗin kuɗi zan mayarwa da Mahmud. Turowar kuma na nufin insha Allah ba za ka rabu da Hajiya lafiya ba." Ta juya da sauran gaske ta fita ta bar shi a tsaye cikin mugun mamakin kalaman da ta jefa masa. Mafi tayar da hankali a ciki shine alakanta Jawad da datti, ko makaho ya shafa ya san Jawad ɗin jininsa ne. Domin komai na jikin Jawad nasa ne, hatta tawarar Allah da MK yake da ita akan leɓensa Jawad na da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.